Jama'a, ni fa a rayuwana ban taɓa ganin harin da ya rikitar da ƙasar mamaya irin harin yau ba. Yau ɗin nan Jamhuriyar Musulunci ta musu harin da suka daɗe ba a yi musu irin su ba. Wallahi Jamhuriyar Musulunci ba ta yi musu hari, wato bata musu ƙazamin hari irin na daren Juma'an nan ba. Jama'a, wai kun san da cewa irin bama-baman da ta dinga harba musu bama-bamai ne masu sauke benaye? Ba fa masu sauke rabin beni ko kuma hawa ɗaya ko hawa biyu ba. Irin shegen bam ɗin nan wanda idan, irin shegen missile ɗin nan wanda idan ya zo ya caka, wallahi sai dai kaga gida ya zube. Yau irin ta'asar da aka musu yau, wannan Jamhuriyar Musulunci ta musu yaren da take ji, kuma na tabbatar da cewa ba komai ne yasa Jamhuriyar Musulunci ta ɗau wannan zafin ba irin mugayen hare-haren da suke kaiwa a Labana. Yau wannan irin yaren da suke ji sai aka yi musu. Yau idan an ce an kashe Yahudawa sama da 3,000 ko 4,000, wallahi ba zan yi musu ba. Kuma jama'a, kun san wani abin takaici, abin haushi? Duka bayan wannan ƙazaman hare-haren, ruwan bama-bamai da wannan missile missile ɗin da drone drone ɗin da aka kwana ana yi wa ƙasar mamaya kenan fa. Sannan kuma aka yi hacking ɗin wayoyinsu ga baki ɗaya. Bayan an yi hacking ɗin wayoyinsu ga baki ɗaya, sannan aka dinga tura musu message. Message ɗin yana ɗauke da maganganu ne wanda ƙasar jamhuriyar Musulunci take tura musu cewa duk inda kuka je a duniyar nan sai mun bi ku. Kuma daga yanzu ku dinga shirin cewa za ku bakunci lahira. Kuma daga yanzu ku fidda ran cewa akwai waɗanda za su taimake ku ko kuma za su cece ku. Kuma daga yanzu za mu dinga bin ku ne ba ma a ƙasar mamaya ba, a duk inda kuka je a duniya. Kuma sannan muna masu umartan ku ku san ku nemi mafita. Amma tsakaninmu da ku babu gargaɗin cewa wai ku fice, gashi za mu kawo muku hari. Duk inda kuka je haka za mu kai muku har-hare sai mun kashe ku. Bayan wannan ruwan bama-bamai ɗin, bayan wannan ruwan missile missile ɗin fa, kuma ga hacking ɗin waya da tura musu saƙonni a wayoyinsu. Yau ƙasar Yahudawa sun ga masifar da na rantse da Allah ba su taɓa ganin irin ta ba. Kuma gashi babu sauƙi. Yau THAAD, wato abin kare sararin samaniya na American wanda take ji da shi, ga baki ɗaya an tarwatsa su. Bayan an gama tarwatsa su ɗin, bayan babu wanda za su shiga gari ɗin, sannan kuma aka dinga bi ana sauke su. Kuma wani abu, wani ikon Allah ko, inda jama'a suke nan yau Jamhuriyar Musulunci ta hara. Yau muguntar aka yi musu, wato yaran da suke ji sai aka yi musu, yaran da suke ji sai ake musu. Wallahi ƙasar mamaya ba za ta ƙara sati ɗaya a duniyar nan ba in dai za a dinga yin abin da ake yi yau. Jama'a, ni nake gaya muku, tsakanin yau da gobe, tsakanin yau da gobe da jibi, sai kun ga wani abu ya faru a duniyar nan, sai kun ga wani abu ya faru. Ni na tabbatar da cewa wa'annan munafukan Europe ɗin, Turawan nan da wannan ƙasar American ɗin, wallahi ba za su bari a shafa ƙasar mamaya ba sai kun ga sun shiga. Saboda yau ƙasar mamaya, Jamhuriyar Musulunci, ƙasar Iran, yaran da suke yi wa mutanen Gaza, yaran da suke yi wa 'yan Labanan, yaran da suke yi wa waɗanda suka fi ƙarfi, yau irin wannan yaran ta musu. Yau irin wannan yaran ta musu. Ga masifar hare-hare, ga kuma dakarunmu na Lebanon sun sako su a gaba har sun samu nasarar kutsawa wasu garuruwa, kuma gashi an yi hacking ɗin wayoyinsu da kwamfutocinsu ga baki ɗaya an ƙwace, sannan kuma ga saƙonni ana tura musu ko ina da ko ina. Allahu akbar. Jama'a, wallahi lokaci yayi, a ci gaba da addu'a. Ubangiji Allah ya ɗaukaka Musulunci, ya kaskantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya ga baki ɗaya, ya nuna mana munafukan musulmai a To alhamdulillah jama'a, a fafatawa da ake yi tsakanin dakarunmu dakarun Musulunci na Labanan da kuma sojojin mamaya, dakarunmu dakarun Musulunci na Labanan fa a yau ɗin nan sun samu nasarar kutsawa wasu yankuna na ƙasar mamaya wanda ta mamaye. Wanda cikin ikon Allah dakarunmu dakarun Musulunci bayan kisan sojojin mamaya da suka yi har sun samu nasarar kama sama da guda 70 a cikin daren yau ɗin nan. Amma fa ba dakarun Labanan da suke yin fito na fito ba ne, wannan sabon dakarunmu ne, kuma in ce wayanda aka ajiye su domin kutsawa su mamaye ƙasar mamaya ko kuma su kashe na kashewa kuma su mamaye su gabaki ɗaya, wato Rudwan. Cikin ikon Allah a yau dai sun fito, kuma fito wanda suka yi sun kama sama da guda 70, kuma a yanzu haka ana nan ana ta fafatawa, inda ƙasar mamaya jin haushin wannan take ruwan bama-bamai a Beirut na Lebanon kenan. Amma a labarin da yake zuwa mana a yanzu haka, ba wai maganar bakin boda ake ba, an ci ƙarfin su a bakin boda har an samu nasarar kutsawa ƙasar mamaya. Jama'a, ku ce Allahu akbar. Na rantse da girman Allah ana nasara. Ku ce Allahu akbar. Wallahi azim ana nasara. Yau dakarunmu sun samu nasarar balla bodan, sun kashe na bodan, sun lalata tankoki da aka ajiye da dubunnan sojojin da aka ajiye domin kar samu nasarar kutsawa. Yau ba maganar bakin boda ake ba, sun shiga wasu garuruwa a ciki, sun mamaye wasu garuruwa daga ciki, da kuma wasu bariken sojojin da suka kashe na kashewa, har sun tafi da Mafi sun tafi da dakarun mamaya da yawa daga cikinsu. Wannan ita ce babban nasara a daidai lokacin da suke ta fafatawa a bakin boda. Wallahi ƙasar mamaya ko da dakarun musulunci na Labanan kaɗai aka barta, wallahi sun ci su da yaƙi. Daman wannan lokacin muke gaya muku, lokaci zai zo su ne za su ƙarasa, su za su ƙarasa share ta. Yau kuma ga cikin ikon Allah sun fara share ta, cikin ikon Allah sun fara share ta. Duk ƙarfin da suke tunanin suna da daman, kun san fa ta ƙasa, in dai faɗa ta ƙasa ne fa, kun san cewa ƙasar mamaya ba abin da ta iya. Ita iya abin da ta iya, iya yaƙin sama ne kaɗai, iya yaƙin sama ne, ta je ta bambama benaye da gidaje. Amma in ta ƙasa ne, na rantse da Allah yanzu an musu dugu-dugu. Sun ajiye sojoji sama da 100,000 a bakin bodan nan saboda dai kar dakarun su samu nasarar kutsawa. Suna ta loda sojoji, banda na haya, banda wanda ƙasashe suke kawo musu taimako fa. A yau cikin ikon Allah Radwan Force sun samu nasarar kutsawa, sun ƙwace bodar, har sun mamaye wasu garuruwa daga ciki, har sun kama da dama daga cikin sojin mamaya a yau ɗin nan cikin daren nan. Saboda haka a ci gaba da addu'a. Ubangiji Allah ya ɗaukaka musulunci, ya kaskantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya ga baki ɗaya, ya nuna mana munafukan musulmai a ta kansu. Kar a manta da addu'a. Wato jama'a, a sani dai gaskiya tana ta ƙara bayyana. Jama'a, nan muka fito, ina ganin daga dai fara wannan faɗan an fito an sanar da mutuwar Netanyahu ya fi so uku. A kashe shi su ƙara ƙirƙiran wani, a ƙara kashe shi su ƙara ƙirƙiran wani, a ƙara kashe shi su ƙara ƙirƙiran wani. Jama'a, yanzu ku duba zunzurutun tonan asiri yayi fa da AI suke bayani. Yanzu ku duba hannun Netanyahu. Hannayensa manyan yatsunsa ƙwaya biyar ne idan ka haɗa da babba ƙwaya shida, kuma alhalin da ba haka yake ba. Saboda zunzurutun su a gurinsu idan aka ce an kashe boss to yaƙi ya ƙare. Mu ne a gurinmu idan aka kashe boss to daga wannan lokacin kuma aka fara fim ɗin. Amma su yanzu su fito su gaya duniya cewa babu Netanyahu, to hankali sun tabbatar da cewa musulmai sun ci yaƙi, Iran ta ci yaƙi, amma sun ƙi. Yanzu daga fara wannan yaƙin, ina ganin tun yaƙi kwana 12 ana tunanin a wannan lokacin an kashe shi. Aka zo ma kafin a zo yaƙin kwana 12, tun lokacin da suke fafatawa da dakarun Lebanon aka ce an kashe shi. Daga fara wannan yaƙin Netanyahu, ina ganin an ƙirƙiri Netanyahu ya fi so 10. Ni daman can tun wancan harin kwana 12 mun riga mun bayar da ya mutum. To amma yanzu zunzurutun Allah ya tona musu asiri, gashi nan ku suna yi, amma kuma duniya tana ganewa. Yanzu sun koma AI, su haɗa AI, gashi yana magana yana komai, kai kana gani ka ga Netanyahu ne, amma gashi Allah ya tona musu asiri, yatsunsa guda shida, yatsu ƙwaya shida, wanda duniya ta riga ta ƙaryatar da su. To da za su rufa kansu asiri a yanzu, da za a fito a ce Netanyahu ya mutu, wallahi da yaƙin zai tsaya. Amma wannan kirkirar Netanyahu da suke yi shi zai sa a yi ta kai musu manya-manyan hare-hare ko ina sai an karasar da su. To amma abun kunya ne yanzu in an ce Netanyahu mutu, ai babu yaƙi, kuma Iran ta ci nasara, kuma ta ma ci nasara, ta ma ci nasara. Yanzu dai gashi kuna kallo, gashi kuna kallo, yatsu shida wanda duniya ce ake haskawa, amma sun nuna bai mutu ba, amma ba sa jin kunyar ƙarya. Yanzu da aka fara faɗan nan ba, yanzu an daina ma yarda da maganar Trump, ya ce gobe, ya ce jibi, an daina magana da maganar su Netanyahu ma, an daina wannan ɗinsu. An riga an ci su a yaƙi ne, su fito da ƙarfin su ne suna tsoro. Su fito da ƙarfin su su yi harin suna tsoro, kuma ba komai ne yake hana su fitowa da ƙarfin su ba, saboda idan suka ƙarar da ƙarfin su akan Iran ɗin, to suna ji suna ganin ƙasashen da suka sa su a gaba za su tankwarar da su a su ƙarasa da su. Shi yasa su ita kanta America ɗin ta kula Iran ɗin ɓata mata lokaci za ta yi, saboda akwai manya-manyan ƙasashen da suke hararanta. Shi yasa ko ba dan Allah ba, Trump sai ya zo ya tsuguna ya bada haƙuri. Wallahi sai ya tsuguna ya bada haƙuri, kuma sai ya bar Middle East, saboda idan bai bari din ba akwai matsala, akwai zakuna suna kallon sa. Amma dai yanzu gashi Netanyahu ya mutu, sun ƙirƙiri wani, ya mutu, sun ƙirƙiri wani. Gashi muna cikin yaƙinin, ka duba manya-manyan jaridu sun fito sun sanar cewa ya mutu fa a shekaran a jiya kenan, a shekaran jiya kenan. Amma a yau sai ga a jiya sai ga sun fito da wani bidiyo da Allah ta yi tona musu asiri, sun gyara ko ina, suka kasa gyara hannaye, sai ga yatsu guda shida. Kuma an gaya wa duniya gashi nan Netanyahu yana da rai. An riga an ci su da yaƙi, da su fito sallama ya yafi. Amma rashin fitowa su faɗi gaskiyan shi yake sawa a yanzu haka ruwan ba mamaya ake musu. Kuma wallahi an kusan shafe ƙasar mamaya a yanzu magana nake muku. Shi yasa suka haukace, suka haukace, suka dinga bambama Labanan, saboda su suka raina, ba su da sojoji, ai ba su da kayan yaƙi irin nasu, ba su da jiragen yaƙi irin nasu, kuma ba za su iya tayar hare-haren su je Iran ba, harbo jiragen za su yi. Sai suka zo suna hucewa a Labanan. Amma dai abu mai daɗi shine Netanyahu kan yanzu da masu shakka da masu waye, kowa ya tabbatar da ya riga ya mutu. A fito a gaya duniya ne abu ya gagara, kuma sai an karasar da su.
Jama'a, ga fa lokacin da sojojin Allah suka kutsa suka shiga cikin wasu garuruwa daga ƙasar mamaya. Nan lokacin da sojojin Allah suka kutsa ne suka shiga cikin ƙasar mamaya, suka mamaye wasu garuruwansu bayan kisan sojojinsu da suka yi. Jama'a, ku ce Allahu Akbar.
Na rantse da Allah, yau sun ga masifar da ba su taɓa gani ba ta ko ta ina, jama'a. Jama'a, duk da irin tsara boda da suka yi, duk da irin jibge sojoji da suka yi fa, wallahi sai da Rudwan, wato jindun, wato Rudwan Jindullah, na rantse da Allah haka suka kutsa bayan kashin da kashewa haka da gudu. Kuna kallon su, kai kana ganin gudun kasan mazaje. Yau an yi aiki, yau fa an yi fata-fata, yau an yi raga-raga, yau fa an yi dugu-dugu, yau fa yau Yahudawa ba sa gane kansu, yau Nasarawa ba su san a cikin wani yanayi suke ba. Na rantse da Allah, yau sun yi da na sanin zuwan su Middle East, sun yi da na sanin kirkiran wata ƙasa wai ita ƙasar mamaya ɗin nan. Wallahi yau ɗin nan sojojin Allah sun fito kuma sun yi aiki, kuma sun yaƙi, kuma sun kutsa, kuma sun shiga. Irin abin da suka tsana, irin abin da ba sa so a duniyan nan, yau fa ya kasance a gunsu. Ranar yau rana ce ta farko ta farin ciki wanda duk wani musulmi ya kamata ya ji farin ciki. Ba mu ga ranar gobe ko kuma ranar jibi ko ranar gata ba. Yau dai sojojin Allah sun kutsa wasu yankuna na ƙasar mamaya, sun buge na bugewa, kuma sun mamaye wasu a daidai lokacin da ake ruwar wuta. Dan Allah yau ku ci gaba da addu'a, ana nasara.